Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani. Sai da manzon Allah ya faɗa har sau uku. Aka ce, wane ne ya ma'aikin Allah haka? Sai ya ce, wanda maƙocinsa bai aminta da sharrinsa ba. Duk wanda maƙocinsa bai aminta da sharrinsa ba, to ba shi da imani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi allazi hadana lil iman wal islam wa waffiqna li idraki shahr siyam. Wassalatu wassalamu ala khair man salla wa sam, sayyidina Muhammadin khair al anam, wa ala alihi wa sahbihi al kiram والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدوام. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masu kallonmu da saurare a cikin wannan shiri na guzurin Ramadanu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An ce yau za mu yi magana ne akan haƙƙin maƙotaka. Ubangiji Maɗaukakin Sarki, saboda muhimmancin maƙoci ko maƙotaka, aya ya saukar yake faɗa: wa abdullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bizil qurba wal yatama wal masakini wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wannan saboda muhimmancin haƙƙin maƙoci, Ubangiji da zai ba mu umarni a kansa, sai da ya fara ba da umarnin a bauta wa Ubangiji shi kaɗai, kada a haɗa, wato a haɗa shi da abokin tarayya. Sannan kuma ya ce iyaye a kyautata musu kyautatawa, da ma'abota zumunci na kusa, da kuma wato maraya, da kuma miskinai, da ma'abocin zumunci na kusa na zumunci, da kuma maƙoci na nesa, da kuma maƙoci wanda yake na nesa, da kuma aboki wanda yake na dab da dab, na dab da kai, kamar wato aboki wajen sana'a ko wajen tafiya ko matarka, da kuma wato ma'abota kusanci na nesa. Ubangiji baya son waɗanda ya kasance mai girman kai da ɗagawa. Wato Ubangiji baya son mai girman kai da ɗagawa da abin da ni'imar da Allah ya yi masa a kanta, da alfahari a kanta. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mafificin maƙoci, wato haƙƙin maƙoci shine idan ya yi rashin lafiya ka duba shi, idan wato ya mutu ka raka janazarsa, idan kuma ya nemi aron wani abu naka bashi, to ka bashi. Kuma idan ya zamanto ya yi wani abu na al'aurarsa za ta bayyana na abun kunya, ka sitirce shi. Idan wani abu ya same shi na alkhairi na taya farin ciki, to ka taya shi murna. Idan wata musiba kuma ta same shi, to shi ma aka ce ka kai masa jaji, ka jajanta masa, ko mutuwa ce kai masa ta'aziyya, ko wani gobara ce, ko wani abu na rashin jin daɗi, ka jajanta masa. Kada ka ɗaga gininka akan gininsa, kada dan za ka toshe masa iska, Ya zama baya samun iska daga inda yake. Kada ka cutar da shi a cikin ƙamshin miyarka. Idan ka yi miya, to ka aika masa da abin da ka dafa. Hadisi ya tabbata daga Ibn Umara, daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, suka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Jibril bai gushe ba ya nemi wasiya da maƙoci har na zaci cewa za a gadar da shi, za a gaje shi. Bukhari da Muslim sun haɗu wajen fitar da wannan hadisi. Sannan kuma hadisi ya zo daga Abi Dharrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Abu Zarrin, idan ka yi girki, ka dafa wani romo, to ka yawaita ruwansa, ka kuma bibi maƙotanka da shi, miƙa musu. Musulmu ya rauci wannan hadisi. A cikin wata ruwayar kuma daga Abi Zarrin, Allah ya gare shi, ya ce haƙiƙa masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi min wasiya, ya ce idan wato ka dafa wani romo, to ka yawaita ruwansa, sannan kuma ka duba zuwa ahalin gida na maƙotanka, ka miƙa musu su samu daga wannan abin da ka dafa na roman da ka dafa da abu wanda yake kyakkyawa abin sani. Aro ta hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani. Sai da manzon Allah ya faɗa har sau uku. Aka ce, wane ne ya ma'aikin Allah haka? Sai ya ce, wanda maƙocinsa bai aminta da sharrinsa ba. Duk wanda maƙocinsa bai aminta da sharrinsa ba, to ba shi da imani. Bukhari da Muslim sun haɗa cikin fitar da wannan hadisi. Ya zo a cikin wata ruwayar ta Muslimu cewa ba zai shiga aljanna ba wanda maƙocinsa bai aminta daga sharrinsa ba. To duk wannan yana nuna mana mahimmancin maƙoci da zama da ake da maƙoci cikin aminci da amana da gaskiya. Wannan shine abin da a wannan lokaci, a wannan zamani muke da buƙata mu mai da hankali wajen kulawa da maƙotanmu, kada mu cutar da su, kada mu zamanto akwai abin da za mu riƙa ji ba za mu aminta da maƙocinmu ba. Idan muka zama haka, to lallai maƙotakar ta zamanto ba a yi ta cikin koyarwa addinin Musulunci ba. Aro ta hadisi daga Abi Shuraihin Alkhuzai, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to ya kyautata zuwa maƙocinsa. Wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to ya girmama baƙonsa. Wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Wannan hadisi Muslim ya fitar da shi da wannan lafazi, sannan Imamul Bukhari ya rawaci shashin wannan hadisi. An rawaita hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce, na ce, ya ma'aikin Allah, haƙiƙa ina da maƙota guda biyu, izuwa wanne ne daga cikinsu zan ba da kyauta, zan yi hadiya gare shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, izuwa wanda ya fi kusa da ke, ƙofarsa ta fi kusa da ke daga inda kike. Da haka a nan idan ka shirya wani abu za ka ba da kyauta, to ka fara ba da shi ga wanda ka fi kusanci da shi a maƙotakar, wanda ƙofarka ta fi kusa da ƙofarsa, to shi za ka fara baiwa, sannan wanda yake nesa da shi ya biyo baya. Kuma wani hadisi yana gaya mana aljaru ƙabalar dar, mu fara nemar waye maƙocinmu kafin ma mu nemi wato gida, gidan da za mu zauna, inda za mu yi gida, mu fara sanin su waye maƙotanmu wanda za mu yi maƙotaka da shi. Wannan yana nuna mana girman mahimmancin maƙoci. Aljaru ƙabalar dar warrafiq ƙabalar ɗariq. Ka fara neman abokin tafiya kafin ma ka shiga hanyar da za ka yi tafiyar.
Sannan wazzadu qablar rahil, ka fara neman guziri kafin ka shiga hanyar da za ka tafiyar. To wannan duk yana nuna mana mahimmancin makoci, wanda alhamdulillahi a irin wannan shiri da ake gabatarwa, idan ana karanta abin da Alkur'ani ya umarni da shi na ayoyi da suka yi magana akan haƙƙin makoci, da kuma abin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunnar Annabi ta nusar akan haƙƙin makoci, da kuma abin da bayin Allah suke mana nuni da shi, abin da Maulana Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu yake nuni da shi akan mahimmancin makoci da makotaka, da abin da Maulana Amirul Jaishi yake nuni da koyarwa a cikin rayuwarsa kaf. Idan an duba za a ga irin yadda Amirul Jaishi yake nuni da koyar da yadda za a zauna da makotaka lafiya, abin da a yanzu Maulana Amirul Ansar Sheikh Karibillah yake koyarwa da wannan ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kula da haƙƙin makotaka da kula da haƙƙin makoci. To wannan abun kwaikwayo ne wanda al'umma musulmi ya kamata mu mai da hankali a wajen kwaikwaitawa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, ya kuma kula da abin da suka dasa na alkhairi a cikin wannan rayuwa tamu, ya sa yadda muka ga farkon wannan azumi lafiya, ya sa mu ga ƙarshensa lafiya, ya kuma samu daga cikin waɗanda Allah yake wa gafara da rahama da 'yantawa ga birin azaba, ya datar da mu a cikin wannan wata mai albarka. Maulana Khalifa, Allah ya saka masa da alkhairi a bisa wannan aikin alkhairi da yake nusar da al'ummar musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.